أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a munasabar karatun Jami'u Sahihul Bukhari, a karatun da muke yi duk shekara a wannan jami'i mai albarka, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba manta bayan in Allah ya ga za mu tashi babu izas ta'ajara ajiran li ya'mala lahu ba'da salasi ayyami aw ba'da shahrin aw ba'da sanatin jaza wa huma ala shartihima alladhi ishtaradahu idza jaa al-ajal. Babin da zai mana magana game da hukuncin cewa mutum ne ya suhurci lebura, ka suhurci wani ma'aikaci wanda zai ma aiki dan ya ma aiki tsawon kwana 3, ko kuwa ya yi ma aiki bayan wata ɗaya, ko aikin shekara ɗaya. To idan mutum zai yi haka, to hakan ya hallata a shari'a. Ka suhurci mutum ya ma aiki na kwana 3 ko na wata ko na shekara ko na wani lokaci ne ba, in da kun sami yarjejeniya da kai da shi, ya yadda zai maka wannan abu, shari'a ta yadda. Kuma wahuma ala shar'i man allazi shar'u, su suna kan sharadi, sharadin da wato suka yi gindaya wa junansu. An gane? Yawa, in suka wa juna sharadi cewa ga abin da nake so kai, misali fili ne nake da shi fetal, ina so kai min foundation ɗinsa, an gane? Ko ka ɗora min gini awo kaza, ko si sharaɗi abin da mai wato a mai kuɗi yake so ya faɗa masa, abin da mai ka wato shi ma'aikacin shi ma yake so shi ma ya faɗa wanda yake da kuɗin. An gane? Wanda ya shuwace shi aikin. An gane? Idan za idan adalin ya zo, an gane? In adali ya zo suna kan shar'i da suke akai. An fahimta? حدثنا ابن بكير حدثنا الليث عن عقيل قال ابن شهاب أخبرني عروة بن زبير أن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، ya ce sayyidatuna Aisha uwar mu'minai, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa wasta ajar Rasulullahi sallama wa Abubakar rajulan min bani Dil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sayyidina Abubakar sun suhurci wani mutum daga kabilar Banu Dilin, hadiya, mutum ne wanda zai nuna musu hanya da za su yi ƙaura, za su hijira daga Makka zuwa Madina. Khirritan, shi gwanin sanin hanya ne, ma'ana ma dubu ne. Wa huwa ala dini kuffari Quraish, shi yana kan addinin kafiran Qurayshawa. Fadafa ilaihi rahilatayhim, da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar suka ba wannan mutumin taguwoyinsu, suka ce zo musu da shi bayan kwana 3. An gane? Wa wa'adahu, suka yi alƙawari da shi gara saurin akan ya zo musu da wannan raƙumin wato garu saurin bara salasi layalin, bayan kwana 3. Fa atahuma bi rahilatayhima subha salasi. Suna ka wannan mutumin sai ya cika alƙawarinsa, ya zo musu kuma wato da tagoyin nan nasu da asuba kashi, wato asuba ta kwana 3 kashi, ya zo musu da ita da wannan tagoyin nasu ya ba su, mana ya cika da alƙawarinsa. An gane? Wanda wannan hadisi yake nuna cewa ba laifi idan kun yi sharaɗi da mutum akan wato a kuka ɗauki mutum aiki akan ga abin da kuke sai muku, to yadda kuka yi sharaɗin to haka ake buƙata ya cika. An gane? Idan ya cika wannan abin sai ku biya shi haƙƙinsa. An gane? A ga wannan wato manzo Allah sallallahu ya ɗauke shi ya surce shi aiki da shi da sayyidina Abubakar akan aikin da zai musu, ya nuna musu hanya mai fi sauƙi daga Makka zuwa Madina sannan su yi hijira. An gane? Da suka bashi wato tagoyinsu ya zo musu da shi don kare ya zama an ɗauke hankalin su kafiran Qurayshawa ɗin. Shi wannan mutumin yana bin addinin kafiran Qurayshawa ne, kuma Qurayshawa su ne dalilin sabauta hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wani kuma saboda irin da suke matsawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izini akan ya hijira. An gane? Mutumin nan kuma ya cika da alƙawari, ya zamo bai kai ƙarar, bai kai Munafincin su Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen kafiran Qurayshawa ba, yayi alƙawari, yayi amana, har suka bashi kiwon su, ya kuma yi riƙe wannan dabbobin nasu ya kawo musu a wannan lokacin. Ma'ana dai yayi riƙe amana mutum, an gane? To ana so idan mutum yayi jinga da wani akan zai masa wani aiki, to ya zamo shi da dukkan su gaba ɗaya kowanne ya riƙe amana, kowanne ya cika da alƙawarinsa, an gane? Babu al'azira fil gazwi, babu hukuncin suhurtar wato mutum ka suhurce shi yayi maka yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah, an gane? Kai idan ko ba za ka iya ba, kana da wani dalili za ka ji to ka suhurci wani ya je ma yaƙin dan ɗaukar kalmar Allah. حدثني يعقوب بن إبراهيم حدثنا إسماعيل بن ألية أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن صفوان بن يعلى عن يعلى بن أمية رضي الله عنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم جيش الأسرة. Yace na yi yaƙin wato jaishul usra tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Ya'la bin Umayya. Wani yaƙi ne jaishul usra ake kiransa jaishul usra? Shine yaƙin Tabuka, shi ma ana kiransa gazwatul usra, an gane, ana kiransa da wannan. Yace yayi wannan yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kana min awsaqi a'mali bi nafsi. Ya'la bin Umayya yake cewa wannan yaƙi da na yi shine mafi amincewar aiki da na yi a musulunci. Ma'ana wani aiki da na yi nake alfahari shi, nake jin daɗi in na yi shi, wato in na tuna na yi wannan aikin, wannan yaƙin da na halarta shine aikin da na fi so. Fa kana li ajirin, ya ce ina da wani wanda na suhurta yimin aiki, fa qatar insana yimin aiki, an gane, ni na je na yaƙin, shi kuma yimin aikin gona ta. Saboda haka wata rana shi kawai fa qatar insana, saboda haka wannan da na suhurta sai ya faɗa da wani mutum. Fa abda ahaduhuma isba sahibi, ɗayan su sai ya cije, an gane, ɗan yatsan ɗayan, suka kama faɗa da wanda na suhurta aiki da wani na daban, suka kama faɗa. Saboda haka ɗaya sai ya ciji ɗan yatsan ɗaya, an gane, fanta za isba'ahu. Saboda haka nan take shi wancan sai ƙoƙarin ja fusko ɗan yatsansa daga bakin wancan. Fa an dara saniyatan, garin fusko waɗin sai sa haƙorin sai kama girgidi, fa sakadat. Sau dandana sai saniyarsa sai ta faɗo haƙorinsa, an gane, haƙorinsa na nan gaba sai faɗo. Faɗalaka ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka tafi gaba ɗaya zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa a hadara saniyatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi hukunci da cewa sai wannan da ya fusgo ya ja ya sa hannunsa ya fusgo daga bakin wannan ɗin wanda ya cije shi, an gane, bai yi hukunci da cewa zai biya kisasi ba. Manzo Allah ya sanya wannan fidda haƙorin da aka masa ya zama banza, an gane, saboda me? Saboda ai yayi rufin ya balla mai dan yatsa ne shi ko kuma kamar yadda aka sani a musulunci ko cewa ga Allah ya faɗa ko katabna alai fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni. Ko idan mutum ya cire ma wani haƙori, shi ma za a cire mai haƙori, an gane, shine kisasi. Amma wannan da ya sa ya tauna ya ci ya fusgo hannunsa ya jawo hannunsa ɗan yatsansa a bakin wannan ya fito mai da haƙori, shi je kai ƙara yana sa ran za a ce shi ma za a cire ni haƙorin. Ya ce manzo Allah yake cewa a afa ya da'u isba'ahu fi fika taqdamuha, yanzu abin da kake so ya bar ɗan yatsansa a cikin bakin ka, kai kuma ka riƙa tattaunasa, kana tattauna mai ɗan yatsa. Ƙala ko ya ce asibu ina zan ya ce kama ya damul falu, kamar yadda raƙumi yake tattauna abu ice. Raƙumi in ya sa abu a bakin sa tattaunawa yake, ko me in ya sa sai ya taune shi. Ko kana so ya ban ma ɗan yatsansa a bakinka ka riƙa tattauna kamar ka tauna. Manzo Allah ya zama bai hukunci da cewa za a yi kisasi ba, an gane. Qala ibn Jurayj, ibn Jurayj ya ce wa bi sani Abdullah bin Abi Mulaikata an jadi misli hadhihi safi, wato bi misli hadhihi sifati. Wato Abdullah bin Abi Mulaika yayi mun hadisi daga kakansa misalin wannan sifa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko anna rajulan, cewa wani mutum abda yadahu, ya wato ciza ɗan yatsan yadda rajulin, ɗan yatsan wani mutum, fa an dara saniyatahu, ya faɗo masa da ɗan yatsan, wato tur'aƙorinsa. Fa azaraha Abubakar radiyallahu anhu, sai da sai na Abubakar Ya sanya faɗowar wannan haƙorin ta zamo banza, ma'ana ba a biya kisasi ba. Babu idan sta'azara ajiran fa tabayyana lahu al-ajala. Babu mutum ne ya suhurci wato wani ya yi masa aiki, fa bayyana lahu al-ajala, ya iyakance masa cewa ga rana kaza za ka gama wannan aikin, ko shekara kaza ko za ka yi min wannan aikin, ni kuma zan biya ka da kaza. An gane? Walam yubayyin al-amala, ya zamo kuma bai bayyana masa aikin da zai ba. An gane? Ya mutum ne ya suhurci wani aiki, ka suhurce shi aiki ya zo ya maka wani aiki, to aikin da zai maka ba gaya masa ga irin aikin da zai maka, amma ka gaya masa cewa idan ya gama wannan aikin za shekara kaza ne aikin, za ka biya shi kaza da kaza da kaza da kaza. An gane? Ya kafa hujja da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, qala inni uridu, ayat suratul Qasas ko anunki haka ihdabuna tayya hataini ala an tajurani samaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu ana shukka alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Min as-salihin ne ko min as-sabirin ne? Sai insha Allah ya ce qala zalika bayni wa bainaka ayyama lajalaini qadaytu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. Dama ila qawli wallahu ala ma naqulu wakil. Lokacin da Annabi Shu'aibu, an gane, yayi magana da Annabi Musa yake cewa inni uridu, ni ina so an yanke haka in aura maka idan da kai hatari a cikin ƴaƴan nan na guda biyu mata, in aura ma ƙwaya ɗaya, ko yar ko kanwar, me sadakinka? Ala an tajurani, a bisa zan suhurce ka, za ka yi min aiki, za ka yi min aikin kwadago samani hijijin kwana shekara na 8. An gane? Amma ce fa idan ta ashara, idan ka cika ya zama shekara 10, fa min indik, wannan zaɓin ka ne kai kaso. Wa ma uridu ana shaqqa alaik, amma dai ni ba na so da tsananta maka. Yace sanan insha Allah min salihin, da sannu zaka same ni inji Annabi Shu'aibu in Allah ya yarda daga waɗanda suke managarta bayan Allah, managarta masu cikawa da alƙawari. Sai ya ce amma qala zalika bayni wa bainak, wannan shine abin da ke tsakanina da kai. Ayyama ladalaini qadatu, duk irin wato adalin guda biyu kai, in shekara 8 kai, idan shekara 10 kai, qadaitu, ni dai zan hukunta, zan yi hukunci da abin da kai. Bala udwana alai, kar ba zan ce wato ba zan yi maka ko ku ba shi shigi a tare da ni ko ma'ana ba zan tsananta maka ba, ba zan cutar da kai ba. An gane? Wallahu alama na qul wakilun, Allah Tabaraka wa ta'ala masa wato wakili ne akan abin da wato muke faɗa cewa Annabi Shu'aibu ya surci Annabi Musa zai masa aiki, amma bai ga masa ga aikin da zai masa ba. Aga kiwo ne zai masa ko yi masa kiwon dabbobi. Ya zur fulana, an gane? Inda kace ya zur fulana, Zaidun ya zuru Amra, inda zaka ce Zaidun ya zuru Amra, Zaidu ya suhurci Amru akan yana bi zai biya shi ko yana biyan sa, shine ma'ana ya zuru yudihi adar, yana biyan salada. Wa minu da ta'ziyati adaraka Allah, ya da gare shi inda ake faɗa a ta'ziya, inda kaje mutum zaka mu ta'ziya kace adaraka Allah, adaraka Allah, Allah ya baka lada, Allah ya ba mu hakurin rashi, Allah, an gane, shine abin da ake faɗa. Babun idan ta'azar ajiran ala an yuqima ha'idan yuridu an yanqadda jaza. Babu hukuncin mutum ne ya suhurci dan kwadago ya masa aiki a bisa ya tsayan masa da ginin sa, katangar cikin ƙoƙarin za ta faɗi, to ya daidaita masa ita, ya gyara masa ita, hakan ya hallata. حدثني إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني على بن مسلم وعمرو بن دينار عن سعيد بن جبير يزيد أحدهما على صاحبه ɗayansu yana yin daɗi akan sashi, yana ƙari akan sashi. Wa gairuhuma, da wani su ƙala yake cewa sami'tu, na ji shi, yuhaddisuhu an Sa'id, yana zantarwa daga Sa'idu, ƙala yake cewa ƙala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yana ce mun Allah Tabaraka wa ta'ala ya dare su. حدثني أبي بن كعب، أبي بن كعب يا زنت دني قال yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa fan dalaka fa wajada jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Ko suka tafi da Annabi Musa da Khadiru, sai suka samu me wata katanga tana ƙoƙarin za ta fado, fa aqama, sai Khadir ya sa hannunsa mai albarka ya daidaita ta. An gane? Ya daidaita ta. Qala Sa'idu, Sa'idu sai ya faɗa, shi ne wa Sa'id bin Jubair ya faɗa haka zabiye da hannunsa ya nuna, ai warafa aidai, ya daga hannayensa, Fastaqama, ya daidaita wannan katangar da take ƙoƙarin za ta faɗo, ya kwatanta yadda Khadiru yayi wannan gini. Qala ya ala yake cewa hasibtu, nazaci anna Sa'idan qala, cewa Sa'id bin Jubair ya faɗa, fa masahu biyadi, sai ya shafa da hannayensa, fastaqama, sai ya daidaita shi, ya daidaita. Qala yake cewa Annabi Musa yake cewa laushi da latakatta alaihi ajra, da ka so da ka riƙi lada, inda Annabi Musa ce da ka so da ka riƙi lada akan wannan abin da kai. Qala Sa'id bin Jubair yake cewa ajran na kulu, ladan da za mu ci shi. Babu ijarat ila nisfin nahari, babu hukuncin cewa wato mutum ya suhurci wanda zai masa kwadago har tun daga safiya har zuwa rabin wuni. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثلكم ومثل أهل الكتابين كمثل رجل استأجر أجراء. Misalin ku da misalin wato Yahuda Nasara, su ne aka zo musu da littafi ko Ahlul kitabi. Kamar misalin mutum ne da ya suhurci ‘yan ƙwadago, an gane, ya suhurci leburori, faƙala ya ce da su, man yi amalu, waye a cikin ku zai mun aiki min gudwata tun daga safiya ila nisfin nahari har zuwa rabin wuni, ala qira'in, a bisa sharaɗin ladansa zan ba shi qira'i ɗaya. Fa amilatul yahud, Yahuda suka ce mu za mu sa ka ba su wannan aikin. Suka fara aiki tun daga safe har zuwa wato rabin, sai da suka yi har zuwa wato rabin wuni, ila salat asr, wato suka fara aiki ila wato faqa ba marfil yahud, Yahuda suka riƙa aiki, suna ce aiki su makara suka ce man ya amalu li min nisfin nahari, suka yi aiki yadda suka yi aiki yayin rabin wuni, aka ba su ladan su. An gane? Sai wato sai shi wanda ya soce su aikin, sai Allah tabaraka wa ta'ala kenan sai ya ce man ya amalu li, waye zai mun aiki min nisfin nahari tun daga rabin wuni ila salatul asr har ya zuwa lokacin sallar asar, ala qiradin, a bisa cewa zan bashi qiradi ɗaya na lada. Fa amilatin nasara, nasara suka riƙa yin aikin, aka ba su qiradi ɗaya. Su maƙala, sannan ya ce wanda ya soce su aiki, man ya amalu li, waye zai yi min aiki min al'asr tun daga al'asar, an gane, ila an tajiba shamsu, har ya zuwa rana ta faɗi, ala qiraɗin, a bisa cewa ladan su zan ba su qiradi biyu ne. Fa antum hum, manzo Allah ya to ku ne waɗannan. Kaga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su aiki a lokaci mai wahala ba, tun wanda yake da safe tun daga lokacin da rana ta hujo din har zuwa lokacin da rana take rin rabawa take tsakiya take ɗin nan, yi aiki su da Yahuda kaga ai sun sha wahala ko suka yi aiki a wannan aikin kwadago a wannan lokacin. Waɗancan yaran su ne su ko su na Allah su fita. An gane? Yawa. A ko kuma su nasara da suka yi aiki tun daga rabin wuni har zuwa la'asar, suna aiki lokacin rana tana kwalle wata, an gane, aka ba su kira ɗin. Ko ku kuma ku al'ummar manzan Allah da kuka ci banza, ako za a ce kuka samu sauƙi kenan, kuka yi aiki tun daga rabin wuni, kuka yi aiki tun daga la'asar, lokacin rana ma babu zafi a wannan lokacin, ko tana ƙwarin faɗuwa har zuwa faɗuwar rana, lokaci mai sauƙi kenan. Aka kuma ba ku be ƙira ɗairi lada bibbi aka riƙa baku. An gane? Fagalatul yahudu, Yahuda suka yi fushi, wan nasara da nasara, faqalu suka ce malana aksar amala, me yasa mu muka fi yawan yin aiki? Mu wannan sun ake tun daga asuba har zuwa sandar rana take zawali, wannan kuma tun daga lokacin zawali har zuwa lokacin sallar asar, kaga sun yi lokaci. Amma ku kuma wa aqallu adam, kuma an ba su lada dan kadan. An gane? An ba su lada dan kadan. Ƙala ku kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala, ku kuma kun yi aiki, kun yi aiki tun daga la'asar wato a har zuwa faduwar rana, an ba ku mai ƙiraɗi biyu. An gane? An ba ku ƙiraɗi biyu. Kun ga sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce su hal zalamtukum min haqqikum shay'a, na zalunce ku wani abu daga haƙƙin ya muka yi da ku? Za ku yi mun aiki daga safiya zuwa rabin wuni, zan ba ku ƙiraɗi ɗaya, ba ku yi mun ba kuma na ba ku ma ya kuma da ku nasara. Za ku yi mun aiki daga zawali zuwa la'asar, kuka yi mun aiki da ba ku ƙiraɗi ɗaya, kuma haka muka yi da ku, ba haka muka yi da ku ba. Nake bawa wanda na so, shi nake bamuwa. Babu Ismi man mana ajral ajiri, babun zunubin mutum ne ya hana ladan wanda ya masa kwadago. Mutum ne ya ma kwadago, ya riga ya gama aikinsa, ya cancanci lada, kai kuma sai ka ƙi bashi ladansa. Me wato zunubin ka? An gane cewa kai zunubi. حدثنا يوسف بن محمد حدثني يحيى بن سليم عن اسماعيل بن أمية عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, salasatun ana kasmuhum yawmal qiyamati, mutum uku da ni da su za mu yi rigima ranar alkiyama, inji Allah. Akwai wanda zai iya rigima da Allah ne? Rajulun anabi, na farko shine mutumin da yayi alƙawari zai ba da saboda ni, yayi alƙawarin zai ba da wani abu saboda ni, sun magadar sai ya yaudara ya ki bayarwa. Wa rajulun ba'a hurran, sannan mutum na biyu shine mutumin da ya sai da ɗa, ya ɗauke ɗa ba bawa ba, ya sai da shi, fa akala samanahu, kuma ya ci kuɗinsa. Wa rajulun ista'adara ajiran, na uku shine mutumin da ya suhurci wani ɗan kwadago ya masa aiki, fasa ba min wala ya cika masa aikin yayi masa kuma wala yudi ajrahu, amma ya ki bashi ladansa. Be gumin an ce idan mutum ya ma aikin ƙarfi ko ya ma aikin hannu, kafin gumin sa ya bushe maka bashi haƙƙi, ko ba ka ce ba? Eh, to amma ka ƙi bashi haƙƙinsa, to wannan za su yi rigima da Allah ranar alkiyama. Allah ka kiyaye mu. Waye zai iya rigima da Allah? Babul ijarati min al-asr ila al-layl, babu hukuncin wato yin suhurta tun daga la'asar ay zuwa dare, ma'ana zuwa rana, sannan rana za ta faɗi. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي من الله صلى الله عليه وسلم مثل المسلمين واليهود والنصارى كمثل رجل استأجر قوما يعملون له عملا يوما إلى الليل على قدر معلوم. Misalin ku musulmi da misalin yahudu da misalin nasara, misalin yahudu da nasara kamar misalin mutum ne ya suhurci waɗansu mutane su yi masa aiki, aikin wuni har ya zuwa dare, tun daga safi har yi dare, za ka ba zai ba su adadin lada kaza. An gai suka yi aiki, sai da suka yi aiki zuwa rabin wuni, faƙalu suka ce, a to mu gaskiya mun kasa, ba za mu iya ba, la zana lana ila ajalika, ba ma buƙatar kuɗinka, allazi sharata lana, wanda kai mana sharaɗin, muka yi sharaɗi da kai za ka ba mu, wa ma amilna ba'dul, suka ce mu aikin da muka yi mun yi abin zaki kenan, haka mun haƙura da kuɗin, ba ma so. Suka haƙura, suka ajiye kayan, suka tafi. An ɗauke su za su yi aiki tun daga safe har zuwa yamma, ga abin da za a ba su. Sai da suka yi rabin rana suka ce kai, suka bi watsar da kayan aikin nasu, suka ce ba sa so, suka yi tafiyar su. Ba tsaya ma, suka ce a su ba sa so, an yi da su kuma sharaɗin sun gama aikin sanan za a biyan su, suka ce ba sa so. Suka ce wa ma amilna batil, abin da muka yi batacce ne, banza ne. Fa qala lahum, sai shi wanda ya ɗauke su aikin ce da su, la taqalu, kakku yaka, kakku yaka, akmilu baqiyata amalikum, ku cika sauran aikin ku, ko ku zu azrakum, sannan ku samu sauran ladan ku kamilan cikakke, ku samu kuɗin ku cikakke. Fa abau, suka ki, wata raku suka ba aikin. Wasu azar ajirai ne, sai ya suwurci waɗansu kuma wato ma'aikata ɗin ba a dahun bayan wa'ancan. Fa qala lahum, ya ce da su, akmila baqiyata yawmikuma, ku cika sauran aikin nan. Su kun ga wannan nasu wuce su yi mun aiki sun kima, sun yi rabin wuni, to ku kuma ku yi daga rabin wunin zuwa sauran wunin, zan ba ku dai abin da ne musu alƙawari gaba ɗaya zan ba su, ku yi mun. Haza akmila baqiyata yawmikum haza wa lakum allazi sharatu lahu min al-adl, abin da nace zan ba su kuma shi zan ba ku. Fa amilu, suka riƙa aiki hatta idza kana yina salatul asr, har yayin da lokacin sallar asr yayi, qala laka, sai suka ce ma amilna laka, ma amilna, suka ce kai mu ma amilna badilu, abin da muka yi banza ne, ma'ana mun haƙura, ba za mu iya ba. An gane? Ya walakal ajrul lazi ja'alta lana fi, ladan da kace zaka ba mu ka riƙe. Fa qala lahum, ya ce da su, akmila baqiyata amalikuma, ku cika sauran aikin kuma na ma baqiya minan nahari shay'un yasiru, abin da dan kadan da ya saura ba a ce wurin ya kare ba, ku ƙara samun biya ku haƙin. Fa abaya, suka ƙi. Wasu azara qaumin, sai suka iya sun kai la'asar, sai su wurtu waɗansu su ƙara sami aikin. Aikin nan da dole sai an yi shi. An yi amalu lahu, shi sabi musu wannan aikin baqiyata yawmin, sauran aikin nasu.
Fa amilu, suka riƙa aiki baqiyata yawmihim, sauran wannan wunin nasu, hatta gabatu shamsu, har sai da wuni yayi rana ta faɗi. Wastaqbalu adar al-fariqain ilayhim, suka cika ladan wa'ancin ɓangarorin guda biyu, da na farko din wanda suka yi zuwa rabin wuni, da na biyun wanda suka daga rabin wuni zuwa asa, duk suka aishe ladan gaba ɗaya. Bazalika masaluhum, wannan shine misalin su Yahuda Nasara, wa masalu ma qabilu min hadha nur, da kuma misalin abin da suka karɓa na wannan haske, shine hasken musulunci din. Su Yahudu su ne mutanen Annabi Musa ko da Annabi Isa ya zo. Saboda haka suka ƙi, Yahuda suka sallama wa Annabi Musa ko Nasara suka sallama wa Annabi Isa ko, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo suka ƙi sallama masa. Su kuma Nasara suka ƙi sallama wa wato Annabi, wato Nasara suka, wato su Nasara suka ƙi sallama wa Yahuda, Nasara suka ƙi sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun sallama wa Annabi Isa, sun sallama wa Annabi wato Musa, amma suka ƙi sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi bai gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku kuma da kuka shi da ma'ana kuka zo da ƙarshe kuka sallama wa dukkan annabawan da suka gabata, kuma kuka sallama wa Annabi. An gane? Shine wa iza kazna minan nabiyina min saqahum wa minka ko wa min nuhin ko sai wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam ko wa akazna minhum misaqan galiza ko wa akazna minhum misaqan galiza. Wato mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umman nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bayar gaskiya da Allah, suka bayar gaskiya da dukkan annabawan da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kwashe dukkan ladan gaba ɗaya. Idan ka sallama wa manzon Allah sallama, kamar ka sallama wa dukkan annabawan ne da suka gabata. Babu wani sa'adar ajiran fata ka adaru. Babu hukuncin mutum ne, an gane, wato ya suhurci wani ɗan ƙwadago ya zo ya masa aiki. Bayan wannan ɗan ƙwadagon ya gama aikinsa, ya cancanci haƙƙinsa, ya zo sai ya ƙi zuwa ya zo ya aiki kuɗinsa. Ka jira shi, ka jira shi, ya zo ya aiki kuɗinsa, ya iya bai zo ba. Fa amila fihi al-musadir. Saboda kai da kanke ka soje shi ya ma aiki, shi wanda ya soje shi aiki sai ya ɗauki waɗannan kuɗin sai ya sanya a harkar kasuwanci. Kuɗin aikin wancan fala da aikin wancan ne, sai ya sanya a me kasuwanci, ya riƙa juya su, ba za da ba kuɗin su suka riƙa linkuwa ba, suna ƙididdiguwa, suna ƙaruwa ba. Aw man amila fi mali gairi, ko hukuncin mutum ne ya ɗauki sana'a da kuɗin da ba nasa ba, yayi sana'a da kuɗin waninsa, fastabdala, kuɗin suka ƙaru, me hukuncin wannan kuɗin? Nashi ne ko na wancan ne? An gane? حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري حدثني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، يتي نادم من الله صلى الله عليه وسلم yana cewa in talaqa salasatu rahadin mimman kana qablakum. Waɗansu jama'a, wasu mutane guda uku sun tafi a cikin al'ummatan da suka gabata ku, sun fita wata tafiya da suke yi don ɗauka da tafiya da suke yi don ɗaukar kalmar Allah. An gane? Hatta awawul mabita, har sai da ila gari kwana ya taro su, suka kwana a wani kogo. An gane? Fanakalu, suka shiga cikin wannan kogon da dubin za su kwana. Fanadara saqaratun min aljabali, saboda ka sai wani katon dutse, wani fa na dutse ya faɗo ya gangaro, da ya zo sai da ya zo bakin kogon nan sai ya tare. Su ba za su iya sa ƙarfin su gaba ɗaya su tura wannan dutsen su fito ba. Dutsen sai dai ɗauki, kuma a cikin daji ba wanda ya isa kawo su ɗauki in ba Allah. Allah ne kaɗai da kawo su ɗauki a wannan lokacin, ba su da yadda za su. An gane? Fasaddat alaihimul gara, wannan katon dutsen ya toshe wannan bakin kogon. Faqalu, suka ce innahu la yunjikum min hadhihi sakarati. Da kansu kawai sai hadiri sai faɗo wani tunani, wata firasa sai ta faɗo wa ɗaya daga cikin su. Ce kun san abin da zai ƙwace ku a wannan yanayin? Suka ce a. Kowa ya tawassuli da aikin alherin sa da ya san ya taɓa yi. Kowa ya tawassuli da aikin alherin sa da ya san ya taɓa yi akan Allah ya ɗauke mana wannan dutsen daga wajen nan. Shikenan sai suka yadda. Illa innahu la yunjikum min hadhihi sakarati illa an tad'ullaha bi sali a'malikum. Kowa ya roki Allah ya kama kafa da kyakkyawan aiki da ya taɓa yi. Fa qala rajulun minhum, Sai wani mutum ya ce daga gare su, Allahumma, ɗaya daga cikin su ya fara buɗe baki sai zai ta wasu, sai ya ce ya Ubangiji, kana li abawani shekani kabirani, ka sani cewa ina da iyaye guda biyu, uwata da ubana, duk girma ya same su. Wa kuntu la agbiqu qablahuma ahlan wala mala, na kasance a al'adata idan na je na kiwo na dawo sai yanzu in tatsi nono da yamma. Tatsan nono da yamma sai kiransa gabdu, an gane? Gabuku, an gane? Sai ya zo ya tatsi nono da yamma. In ya tatsi nono da yamma baya fara sha ko ya kai iyalansa ko ya ba wa bayansa sha, sai ya fara kai waɗannan da tawa iyayen nan nasa, ya ba wa babansa da babansa, sai sun fara sha su koshi, sannan ya zo shi ya sha, ya kai wa iyalansa, ya kai wa bayansa, duk su ma su sha. An gane? Ya ce fana abi, ya ce wata a wani dare, wato sai fana abi fi ɗalabi shay'in yau, sai na daɗe na jinkiri, wata rana ina neman wani abu ban dawo da wuri ba. Ya ce sanda na zo na tatsi wannan nonon na je na kai wa iyayena guda biyu, sai na same su sun yi bacci. Ni kuma al'adata ba na fara amfani da wannan nonon sai na fara iyayena sun fara sha. Na kasa tashin su, na zauna na riƙe nonon a hannuna, sai da asuba ta yi suka farka. An gaye? Sannan na ba su kashe. Balam aru alaihima, ban bar gare wurin su ba, hatta na ma suka bacci. Fa alabtu lahu ma gabuqan, na tatso wannan nonon, ko da tu ma na imai na same suna bacci. Fakaritu an agbika qablahuma, sai na kyamaci, na ki a ce ni na fara sha. Ka gane? Ko iyali na sun fara sha, ko bayi na sun fara sha. Alabisu, na zauna, wal qadahu ala yadayya, alhali akushin nonon nan yana hannuna. An taziru stiqazahuma, ina sauraron farkawarsu, hatta baraq alfajr, har sai da hasken alfajr ya bayyana. Fa sai kaza dukan su suka farka, fashari ba ga buƙau ba suka sha wannan nonon. Allahumma, sai ɗan shi kama mu sai yake ta wasu, ya ce ya Ubangiji, in kuntu fa'altu zalika ibtiga wajhika, in ka san na aikata haka ban yi ba dan komai sai dan neman yardarka, to fa farid annama na nufi min hadisi, a yaye mana wannan dutsen da ya zo ya rufe mana wannan bakin kogon, ya matsa mu samu waje, ya Ubangiji kai mana haka. Fafar da shan sai dutsen sai ya buɗe, amma buɗe wanda ya duka su ba za su iya fita ba, ma'ana kashi 1/3 na ƙofar sai ya buɗe. An gane? La yasri'una kuru da ba su fita ba. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya annabi ya ce, wa qala al-akar, sai ɗayan ya ce, nabiyin su kenan ya ce ko, Allahumma, ya Ubangiji, kanat li bintu amin, amin ka san ina da wata yar amina, kanat ahabban nas ilayya, duk matan duniya ba wata na fi so kamar ta. Fa'aratuha an nafsiha, ya ce sai na nufe ta da nufin na lalata da ita. Famtana minni, sai ta ki ta bani dama. Hatta alammat biha sanatun min as-sinina, har sai da wato wani fari ya sauka. An gane? Daga cikin fari aka yi wata shekara, aka yi wani fari, aka abinci yayi wahala, aka rasa abin da za a ci. Bukata ta bujuro mata, tana neman abin da za ta yi amfani da shi ta ci. Waja'at ni, ta zo mu, fa daituwa 20 wani aka dinari, ni ko ina da shi a wannan lokacin, sai na bata dinare 120, ala an tukalliya bayni wa bayin nafsiha, akan cewa kawai abin da nake so ta bani dama in yi lalata da ita. Fa fa'alat, saboda halin da take ciki na yunwa da fari da ake ciki a gari, ba inda za ta samu wannan abin, ta karɓa, ta yadda wannan dan wato dan uwan nata yayi lalata da ita. Har yayin da hatta iza qadatu alaiha, yayin da shi wannan ya samu dama akan ta, ya zamo kawai lalata zai rita, qala, sai ta ce la uhillu laka, ta ce ni ban halatta gare ka ba, ka sani an tamfuddal khatama ila illa bi haqqi, bai kamata a ce kai ka karya zobe sai ko da haƙƙinsa ba. Ma'ana kai ba sadaki ka ba da ba, ba aure tsakanina da kai ba, amma ka ce zaka fitar min da budurci na, to bai kamace ka ba. Yace wannan magana da matan nan ta faɗa masa sai ta sa zuciyarsa sai ta sanyi, sai tsoron Allah ya bibiye zuciyarsa. An gane? Sai ya ce sai ya nisance ta, ya sauka daga gare ta, bai zamo ya zamo bai tara da ita a wannan lokacin ba. Yace ban sarautu anha, ban sarautu anha. Haka Yace sai na tafi wato gabarinta, wa hiya ahabbun nas ilayya, alhali na kusanta a cikin dukkan mata, duk mata na duniya gaba ɗaya ba wacce nake so kamar ta. Yace wa taraktu zabal lazi alaikum, kuma na bar mata zinaran da na bata, dinaran da na bata 120, na ban mata, nace ta riƙe ta cigaba da amfani da shi. Sai dan ya kama yayi tawassuli da wannan aikin nasu, ya ce Allahumma ya Ubangiji, in kuntu fa'altu zalika ibtiga'a wajhika, in ka san na aikata haka ba nan kuma sai ne dan neman yardarka, fa buruk annama na nufi, ka yaye mana dutsen nan da ya tare mana wannan ƙoho ya matsa mu ta. Sai dutsen sai ya yaye wato 2/3, sura ɗaya kenan, duk da haka ba za su iya fita ba. Sura ɗaya, sura wata ɗayan ko shi ma wa qala salisu, manzo Allah ya ce sai na uku sai ma sai ya ce Allahumma inni ta'ajartu ajra'a ujra'a, ni nasu wurci ƴan kwadago, fa aitum ajrahum, na ba su ladan su, gaira rajulin wahid, sai mutum ɗaya ne ya su wurci ƴan kwadago wata rana ya suna so, yana so za su yi musu aiki, za su yi mai aiki, suka yi aiki ya ba su ladan su gaba ɗaya, sai wani mutum ɗaya a cikin su shine bai zo ya anshi ladan sa ba. Tarakan lazilau ya ƙi zuwa ya anshi ladan sa, wa zahaba ya tafi, fasammartu ajrahu, ya ce sai na riƙa yawaita, na riƙa jujjuya wannan kuɗin nasa, ladan nasa, hatta kasurat minhu al-abwab, sai da dukiya ta yawa, ya zamo datin ina gona na sai da amfanin gonan da wannan kuɗin na wannan ɗin, na sai shanu, na sai bayi su kiwon wannan shanu, an gane, na kuma ke yin noma duk yanzu ɗin dunkutar yawa, an gane. Fajani ba da hini, sai dai shi wannan mutumin bayan shekara da shekaru sai ya sake dawo mu, sai ya zo ya ce malam ka gane? Na ci abin gane ka, ni ne wanda ka ɗauke mu aiki kwanaki da suwana da suwana da suwana muka yi maka aiki, suka zo ka biya su haƙƙinsu, ni amma ban zo ba, to yanzu na zo ka bani haƙƙi na. Shikenan wasu abu ne faru? Eh, faƙala sai ya ce ya Abdullahi addi ilayya ajri, ka bani ladana. Fa fa'altu lahu, sai na ce da shi kullu ma tara min ajlika min al-ibl, duk abin da kake gani wa'incan garken na shanun can da garken can na raƙuman can, garken ibilin can raƙumai, da garken shanun can, da garken tumakin can, da bayin can gaba ɗaya da suke kiwon waɗannan duka gaba ɗaya duk naka ne, ka je ka kwasa duk naka ne. Fa ƙala sai ce ya Abdullahi, ya bawan Allah, la tastazi bi, kaka min izgili mana, kaka min izgili mana, ya ni da muka yi da kai ga ladan da zaka bani kawai dan na yi maka noma ga wannan. Yace ai da baka zo ba sai na riƙa jujjuya maka kuɗin, su ne suka kai ga sun kai wannan adadi, ga su zama garken raƙuma, su zama garken shanu, su zama garken tumaki, na kuma sai ma bayi duk ga suna, duk naka ne ka ɗiba, duk naka ne ka ɗiba. An gane? Yace fa qultu, sai wannan mutum sai ya ce inni la astazi bika, ni ba izgili nake ba, kaka min izgili nake, wallahi ni ba izgili nake ba. La tastazi bi, kaka min izgili, ya ce inni la astazi bika, ba izgili nake baka ba. Fa aka zau kullu, sai ya ɗiba duka, fasta ya kora, bala bai to kuma rusha, ya zo bai bar komai ba, ya kwashe ku ya tafi. Ya ce ɗin ya ɗaga da sai ce Allahumma ya ubangi, fa in kuntu fa'altu zalika ibtiga wajhika, in ka san na aikata haka ba dan komai ba sai dan neman yardarka, fa furut annama na nufi, ka yaye mana wannan dutsen da ya matsa daga wajen gaba ɗaya mu fita. Sai dutsen sai ya yaye, fanfara zacci sakaratu, sai dutsen sai ya buɗa, fakara juya mushu da suka fito suna tafiya. Kaga suka kai me tawassuli da me kyawun ayyukansu. Shi yasa ana yin tawassuli da kyawun ayyuka, an gane ayyukanka da kai, sannan zaka yi tawassuli, ana tawassuli da kuma bayin Allah managarta, managartan bayin Allah, ana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa haka tsaya ka saurara, akwai hadisai da suka zo ingantattu, wata rana mu samu lokaci za mu karanta akan abin da ya shafi mas'alolin mas'alar tawassuli din. An gane? Yawa, duk aikin da kai nagarin aikin ka da kake yi, aikin da kai ce za ka yi kawon kawa da shi, yayi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kai tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallama, kai tawassuli da matsayin manzon Allah a wajen Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ne ya karɓa maka albarkacin manzon Allah, kuma an yi Allah ya ansa, an yi tawassuli da amin manzon Allah, Allah ya ansa. Sayyidina Abbas an yi kamun kafa da shi a zamanin Sayyidina Umar, ya zo ya ce ya Rasulullahi, manzon Allah maki da aka yi fari, aka ruwa ya sauka, ya ce ya kama shi, ya kama kafa da shi, Allah ya saukar da ruwa. Abbas bin Abdul Muttalib, an gane, ya ce sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan shi muke zuwa mu tawassuli da shi, to amma yanzu manzo Allah ya yi fati, yanzu kai ne an sa, kai ne mafi kusa da shi a cikin mu, to haka da kai za mu tawassuli, mu kai tawassuli da Abbas, Allah ya saukar masa da ruwa a zamanin Sayyidina Umar.
An gani yasa akwai wato kamun kafa da yawa. Ina ganin mu tsaya a nan ko Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu akan abin da muka ji. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu karanta abin da ya shafi wannan hukunce hukuncen azumi din ko. Shi a ina muke ma an tuna? Yawa, wa saumi wa qafatin ko azumtar ranar Arfa. An gane? An so azumtar ranar Arfa ga wanda ba Alhaji ba. Alhaji karahiya ne, duk wanda yake Alhaji karahiya ne ya azumci ranar Arfa, sanda ake tsayuwa Arfa ce zai azumci wannan rana, karahiya ne akan sa. Me yasa aka ce akwai karahi? Saboda mutum ya zamo in yana azumi ai kaga duk wani ƙarfi na jikinsa babu, ko ba zai iya yin wasu ayyuka da ake nema ba. An gane? Ya ce sa aka ce to karahiya ne a haƙƙinsa. Amma wanda bai je aikin hajji ba, bai je yana filin arfan nan ba, to ana so ya azumci ranar Arfa. An gane? Yau ma Arafa ita ce ranar waƙafatin, ranar tsayawa. Wawa tashi Zulhijja, ita ce 9 ga watan Zulhijja. Lima ruwiya, saboda abin da aka rawaito min takfirihi li sanatayn, cewa azumtar ranar Arfa tana ne kankare zunuban shekara biyu, shekarar ta wuce da shekarar da za ta zo, shekarar da ta wuce da shekarar da wato za ta zo. Maza Allah yake cewa siyamu yawmi arafata inni atasibu min Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa ma ba'dahu. Azumtar ranar Arfa, ina sa rai Allah Tabaraka wa ta'ala duk mutumin da ya azumce ta zai kankare masa zunubansa da ya aikata a shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo ma nan gaba. An gane? Haka wa inna siyamu ka siyami sanatayn, azumtar ranar Arfa kamar mutum ya azumta ranar shekaru biyu ne. Wa kazalika haka na yundabu siyamul ayyami samaniyati qablahu, ana so mutum ya azumci ranaku takwas ɗin da suke kafin ranar Arfa, tun daga 1 ga watan Zulhijja, 2, 3, har zuwa 8, ranar Tauriya. An gane? Ranar da ake yanyanan nama ko ranar Tauriya ko ranar 8 ga watan, ana so mutum me yayi azumci waɗannan ranaku ɗin. An gane? Illa annal yawm at-tasi'a, sai dai ranar taran ita ce ranar Arfa, akadu ita ce tafi ƙarfafa, kama qala fil Murshid al-Ma'in, kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa Murshidul Mu'in, ka tis'i hijjatin wa ahral akhir, ka tis'i hijjatin wa ahral akhir, kamar azumtar ranar 9 ga watan Zulhijja ita ce ranar Arfa, musamman ma wato ranar ƙarshe, ila har zuwa ƙarshen baiti ya faɗa. Ligairil muhrimi, ga wanda yake ba mai harama ba, ai ligairil hajji, ai ga wanda ba yake ba Alhaji ba, li'anna alhajja, domin Alhaji yundabu lahu alfidu, an so ya ƙiyin azumi a wannan rana Alhaji, li yataqawwa ala du'a, dan ya samu ƙarfin yin ibada. Addu'a ana nufin ibada aikin hajji din. An gane? Wa yukrahu lahu sawmu, kuma karahiya ne ya azumci wannan rana, li'annahu yad'ufu anil amal fi, domin duk in Alhaji ya ce zai azumi ranar Arfa, ai kaga aiki zai masa rauni, zai masa wahala. An gane? Ga yana azumi, ga kuma yana aikin haji bisa wabi. An gane? Saboda wannan azumin da yi. Wali wurudin nahi an, kuma cewa hani ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama game da azumtar ranar Arfa ga wanda yake Alhaji. Abi Sunan Abi Dawuda ya zo a cikin Jami'u Sahih na Sunan Abi Dawuda, inda yake cewa na Annabi sallallahu alaihi wasallama an siyami yawmi arafata bi arafata, na hannabiyu sallallahu alaihi wasallama an siyami yawmi arafata bi arafata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan a azumci ranar Arfa a filin Arfa, ma'ana Alhaji ya ce zai azumci ranar Arfa, manzon Allah ya hana. Wasaha ya inganta annahu alaihi salatu wassalam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana muftiran fi, ya kasance baya azumi a ranar Arfa, manzo Allah baya azumi ranar Arfa. Wata ce haka na azumtar ranar 9 ga watan Al-Muharram, ana nufin ranar 9 ga watan Al-Muharram. Wayun dabu sawmu tasi min Al-Muharram, an so azumtar ranar 9 ga watan ga Al-Muharram, ita ce ranar me Tasu'a. An gane? Saboda me? Li hadisi, saboda hadisin da yazo, la in baqitu ila qabilin, manzo Allah yake cewa wa in na kai baɗi, idan baɗi ta zo, la asuman da tasa, zan azumci ranar 9 ga wata. Manzo Allah yayi niyyar idan Shekara ta zagayo zai azumci ranar Tasu'a. Falam yatil qabil hatta to fiye sallallahu alaihi wasallam. Baɗin ko ba ta zo ba sai da ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Manzo Allah ya wafati kafin baɗin. An gane? Wa Ashura al-Muharram, haka na ranar 10 ga watan al-Muharram, ranar Ashura kenan. An gane? Mutum ya azumce ta, ana so mutum ya azumci wannan rana a yau Ashura, a ranar Ashura. La hadisi Muslim, saboda hadisin Muslim da ya zo cewa saumu yaumi Ashura atasibu ala Allah an yukaffira sanatan lati qablahu. Azumtar ranar Ashura, ina zato ko ina sa rai Allah yana kankare zunuban da shekarar ta gabata. Duk mutumin da ya azumci ranar Ashura, to Allah zai yafe masa, kankare masa duk zunuban da ya aikata na shekarar ta gabata. Wa huwa ismun Islami, ita Ashura suna ne na musulunci. An gane? La yu'rafu bil jahiliyyati, ba a san shi a jahiliya ba. Mamdudin, ba a yi masa madda, kuma ana yi masa madda kenan, a ce Ashura a yi madda alhamza ko. Wa tustahabbu fihi tawsi'atu, ana son a yalwata wa iyali a ranar Ashura, alal ahli, a yalwata wa iyali, wal aqaribi, a yalwata wa makusanta, wal yatama, a yalwata wa marayu, wal masakin da almajirai a ranar Ashura, bila takallufin, ba da tilastawa ba, ba wai kai wa kanka takallufi ba. Wala ta kai zalika salatu sunnata, kuma kaga sai zaka riki wannan ya zamo wani kamar wani biki ne ranar Ashura, sai kai wannan dole. An gane? Labudda minha, ba makawa sai kai. Wa illa, amma idan ya zamo hakan zata bayu abin da ake jin tsoro, to kuriya azumci wannan ko wannan yalwata wa iyalan naka da marayu din da makusanta din. An gane? Wato sai ya zamo ya akwai karhanci. La siyama min man yu'ta dabi, musamman ma aka ce karhancin ya fi ƙarfafa a ga wanda za a yi koyi da shi, kamar misali wani babban malami ne, saboda wani babban mutum ne a ce to karahiya ne shi a hakkin sai ci zai wani. Wa fil Mawaq, ya zo a cikin Mawaq, an Abi Yunusa, daga Abi Yunusa, wa za a fi targibi fin nafaqati, ya zo a cikin kwaitarwa a cikin ciyarwa fi a wannan ranar alal iyali, a game da yaya iyali. Wa qad rawiya, an rawaito ruya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake cewa man wasa ala iyalihi yawm Ashura, wanda ya yalwata wa iyalinsa ranar Ashura, wasa Allahu alaihi sa'iras sanati, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yalwata masa a sauran shekara gaba ɗaya, saboda ya yalwata wa iyalinsa. Wa an ala Makkata wal Madinata, mutanen Makka da mutanen Madina, ya taharrauna zalika, suna kirdadan ranar Ashura, hatta ka annahu yawm Eid, hakka ce kai ka ce wata ranar Eid ce. To wanda ba a so kenan, wanda kuma haka yanzu suka ɗauka ko. Wa qala Ibn al-Arabi kaga wa amma nafaqatu fil Ashura, amma ciyarwa a ranar Ashura da yalwata wa iyali, an gane, fa makhlufatu, an gane, yawwa, an musanya ta bittifaki. Yanzu in ka je Saudiya za ga kusan ranar Ashura sun mai da ita kamar wata ranar biki ne ake yi. An gane? To wannan shine abin da malamai suke nufi da karhanci. An gane? Yawa, sun mai da shi kamar wani biki ana yi, ba a so. An gane? A mai da shi kamar wani biki a rufe kawai dai, ba takallufi ba ne, ba dole ba ne, ba wata ranar sallah bace. An gane mu? Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Su kuma kaga ɓangaren yan Shi'a, su kuma suna ganin kamar rana ce da aka kashe Sayyidina Usaini ko aka yi masa kisan gila, rana ce da aka yi Sayyidina Usaini, su da aka suke ganin rana ce da ta kamata a ce ta bakin ciki ana kuka. To duka dai wato a ce za a yi yawai a riƙe yin biki a wannan rana bid'a ce. An gane?
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.